Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da wani babban baƙo wanda na tabbatar da cewa mutane da dama sun san muryar shi, musamman idan kana kallon fina-finai wanda aka fassara shi daga India zuwa Hausa. Kada ku matsa ko ina, a yau shi zai ma ba mu topic da za mu yi magana ko kuma zai tunatar da mu akan waɗansu abubuwa na rayuwa. Na gode sosai. Barka da zuwa.
To, na gode sosai.
Yawwa. To a yau kai ne zaka duk yawanci lokutan da za mu fara wannan show ɗin mukan zo da topic, misali ko faɗakarwa ko tunatarwa ko wani abu dai da yake damun society ɗinmu, yanda za mu ɗan ja hankalin mutane kuma mu ga cewa mun ɗan gyara wa'innan kurakuran da muke yi.
Na'am. To gaskiya topic ɗin da nake ganin ya kamata ne magana a kai, a topic ne wanda yake yanzu shine pressing abubuwan abin da ya hana mu ci gaba sosai a cikin society ɗinmu, musamman ta ɓangaren matasa. Matasa kuma kamar yadda aka sani su ne ƙashin bayan kowace al'umma. So sai ya zama na cewa kuma shi wannan al'amarin kuma matasan ya fi illatarwa. To haka ya haifar mana da koma baya sosai. Wannan al'amari wato ta'ammali ne da miyagun ƙwayoyi, drug abuse, shi nake so ne magana a kai. Kuma idan abu ya faru, akasari ana so ka gane menene root cause ɗin abun. Ba wai misali ka zo ka magance abin kai tsaye ba, a'a, menene ya hassasa wannan abun, menene ya samar da shi. A nawa ganin akwai abubuwa biyu da suke samar da har a samu yanayin da matasa za su zo su yi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ɗaya daga ciki shine rashin manufa. Mutum ka taso baka da purpose, baka da wani dream, baka da wani aspiration, baka san me kake so ka yi pursuing a rayuwa ba. So kamar yadda ake cewa wai he who stands for nothing falls for anything. Duk wanda bai tsaya ga komai ba, to komai ya zo faɗa mishi yake yi.
Faɗa mishi zai.
To saboda haka wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma society ɗinmu ta harbu da wannan matsalar na cewa ba a ma san har yanzu ba a kai matakin da zai zama na an san cewa yana da muhimmanci yau ka taso kana da wata manufa a rayuwa ba. To wannan shine ɗaya daga ciki. Abu kuma na biyu shine idan matsala ta samu mutum, akasari ba a zuwa a tattauna da mutum, mutum baya samun counsel, shawara, baya samun wanda zai iya zama da su. Yawanci za ga idan mutum ya shiga matsala ya fi so ya je ya magana da sa'anninsa. Yawanci matasan nan, misali ka samu yaro ɗan shekarar 19, 20, in ya je ya nemi shawara wajen sa'ansa, to kusan experience ɗaya irin su ɗaya ne a rayuwa. To zai zama na cewa ba za ka iya samun shawara mai ƙarfi ba. Amma misali in ya zama na cewa mun buɗa tsakaninmu cewa kowa zai iya zuwa ya nemi counsel, ko misali akwai mutanen da dama sun buɗa, za ka iya zuwa ka nemi shawara a wajensu.
Haka.
To wannan zai ba da dama duk wanda ya zo da kukansa za ka iya sauraron shi ka ba shi shawara na yadda zai samu mafita.
Da zai yi rayuwa.
Saɓanin haka ne wasu suke ganin cewa don su ƙaurace wa damuwar da suke ciki sai su faɗa cikin miyagun.
Sai su faɗa shaye-shaye.
So waɗannan abubuwan su ne nake ganin cewa zan yi abin nan a kai.
Yi magana a kai.
Eh.
To Allah ya sa mu ɗau wannan shawaran. Za mu je mu dawo. To jama'a, yau muna tare da babban baƙonmu mai suna, yawanci mutane sun san shi da suna Buzo Ɗan Fullo. Shi ne yake da kamfanin Algaita Studio. Ina maka barka da zuwa.
Na gode sosai.
To na gode sosai. To, na farko tukunna abin da nake so in sani kuma na tabbatar masu kallo za su zo su sani. Menene cikakken sunanka? Ko Buzo Ɗan Fullo shi ne cikakken sunanka?
A Buzo Ɗan Fullo daga baya ne nake amfani da wannan suna, amma cikakken sunana na haihuwa Sadiq Salihu Abubakar.
To. Masha Allah. Amma ya aka yi ka samu wannan Buzo Ɗan Fullo?
Eh to sunan gaskiya ma ba a haɗe na same shi ba, a rarrabe sunan yake.
To.
Buzo na fara samu, shi kuma wannan sunan a jami'a ne na samu. Akwai wata ɗaliba lokacin da muke remedial studies a BUK. To ita wannan asalinsu 'yan Thailand ne. To babanta ya zo yana karantarwa a BUK, to ita ma tana karatu a wajen.
Okay.
To sai ya zamana a lokacin haka a yanayin halittata ko a yanzu zaki ga ina yanayin kamanni da irin mutanen Asia haka. To a lokacin sai ake yawan tsokana ta ana cewa wannan 'yar uwata ce kaza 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 kaza. To kuma a lokacin dai irin mutanen mu haka ba sa wani interacting da ita. To ni na fara yin interacting da ita a lokacin har na introducing ɗinta to wasu friends ɗina dai muka saba, a lokacin muka zama abokai sosai.
Friends.
To a lokacin ita ta fara samun suna Buzo, wanda a yaren su yana nufin kaman wato wani rai mai tsarki zan ce, ko rai mai halacci.
Kamar dai haka dai sunan yake nufi. To a lokacin sai ta fara kirana da wannan suna na Buzo. To daga nan ne sai na yi adopting wannan suna. Daga baya kuma haka in na je wasu wurare na ce Buzo, kin san akwai sunan Igbo, Chibuzo.
Chibuzo.
To kuma dai hallau shi ma ina ɗan kama ma da su Chibuzo. Yawwa. So sai wani lokacin sai a dinga mistaking ɗina, ana ganin kaman ko sunana Chibuzo ne na mai da shi Buzo, sai na ce a'a, ni Bafulatani ne. So sai na mai da shi Buzo ɗan filla, saboda wannan ɗan fillan zai zama kamar inkiya ne na cewa
Eh, kamar irin kai Bafulatani.
Yawwa, so asalin yadda sunan ya samu kenan.
Na gane.
Yes.
To amma ya aka yi ka fara fassaran fina-finai a yaren ƙasashe ƙetare?
Eh, gaskiya ba dalili ɗaya ba ne yasa na fara fassara, dalilan suna da ɗan dama haka. To amma asalin makasudin abin da yasa na fara fassara, akwai wani lokaci da aka taɓa kawo wani fim haka da aka fassara. Fim ne na addini haka na musulunci, aka fassara shi zuwa Hausa daga Larabci. Wasu ne haka suka fassara, ina ganin ma kaman ba 'yan Najeriya ba ne. To gaskiya da muka zo sai ake kallon abin a gidanmu haka, sai muke ta dariya wa abin. Haka yanayin yadda aka yi aikin da yanayin yadda ake Hausar da sauransu. To babanmu yana gefe sai yake cewa ku kun zo kun sa abu kuna ta kushewa. Ku kuma ba za ku iya wanda ya fi shi ba. In ba a yi, in bai muku ba ku yi naku mana.
Gaskiya ne.
Sai na ce a to ai ni zan iya yi. Sai ya ce a ba za ka wani iya ba, kawai sai dai ku zauna ku yi ta wa mutane dariya abin da kuka iya. To shine sai na ce to ni kuma na sha alwashin sai na yi wannan abu ko da so ɗaya ne. To wannan shi yasa na fara yin na farko, fasara ta farko. Although wannan fasarar ba wai an fitar da ita ba ne, kawai na yi ne don na gwada zan iya. To saboda a lokacin ma da na yi ɗin aka gani zan iya ɗin, shikenan sai na fita hanyar abu. To daga baya kuma sai aka zo kuma da aka ga wannan, to daga baya kuma sai aka zo aka dinga neman me zai hana a ci gaba da wannan abin, mutane za su ƙaru sosai da sauransu. To wannan kawai ɗaya daga cikin dalilai ne, ba na so na ja lokaci da yawa, shine sai na miki kawai summary.
To shikenan jama'a, za mu je mu dawo.
Wata rana kin ɗaura wani bidiyon girki a Instagram. Sai ga Hassan Giggs a comment section. Wai shi ya yi missing set ɗin nan. Da yake maganar girki ne.
Ai da zai leƙo yau, su ma zai yi.
Aiko zai aikata. Hello Asmi. Lafiya lau. Gani a gidan Hadiza ina taya ta girki. Kamar kin sani mayya. To shi kenan, sai kin zo.
Wai mene?
Asmi wakili ce. Wai na ce mata ina taya ki girki. Wai ai ta ma san shinkafan AA Rano muke dafawa. Wai ga ta nan zuwa yanzu.
Sai ta ƙara. Kar ku ga laifina saboda na nacewa Rano Rice. Masu girkata sun san dalili.
Wow! Na zo a daidai.
Sannu da zuwa, duk da dai na san ba zumunci ya kawo ki ba.
Faɗi kanki tsaye, Rano Rice ce ni ta kawo ni.
To shi kenan, in za ki tafi zan sa miki buhu ɗaya a mota.
Yes.
Hello.
Na'am.
Ni fa.
Ai muna tare.
Yawa, to gara haka.
Da Rano Rice nake burge waɗanda nake ƙauna. Ɗan Fullo, kamar fasara nawa kake iya yi?
No.
Murya misali, kamar murya guda nawa za ka iya yi a wurin fasara fina-finai?
Ya danganta gaskiya. Wasu lokutan ina iya yin murya bakwai, takwas. In na hau iska kuma nakan hau kaman 10 haka ma.
Bakwai, takwas. Kai kaɗai daban-daban?
Ƙwarai ma kuwa. Eh.
Wow. Ko za ka iya gwada mana kaman ka fasara mana ko da murya biyu zuwa uku haka?
Ok. To, na farko kin ga ba zan sa wannan murya da nake magana da ita ba. Ita wannan murya ina using ɗinta ita ma, amma mostly na fi amfani da wannan muryar tawa ta magana wajen muryar ko shi actor haka da sauransu.
Ya danganta.
Yawa, sannan kuma nakan yi amfani da wannan muryar da ke ji, nakan yi amfani da ita wajen manyan mutane ko baban actor haka ko baban yarinyar fim, to nakan yi amfani da wannan muryar.
Sannan kuma ita wannan muryar yawanci dattawa nake yi wa muryar nan. Mutum tsoho wanda ya kai shekara 80 zuwa 90 haka. Yawwa.
Sannan kuma nakan yi amfani da wannan muryar. Eh, kin ga muryar ta saki dariya. To nakan yi amfani da wannan muryar a matsayin wato ɗan barkwanci.
Ai ko gashi nan ko na yi dariya.
Zan baki bonus ɗin ɗaya.
Okay.
Sannan nakan yi amfani da wannan muryar a matsayin bad guy.
The boss.
Kin gane ashe?
Na gane. Masha Allah, masha Allah, wow. Amma kakan nemi izini a wurin masu wa'innan fina-finan kafin ka fassara, ko kawai kana fassarawa shikenan?
Eh to gaskiya lokacin da muka fara fassarar Indian films, akwai wani abokina, wani ba India, Pawan sunansa. Dan a lokacin shi ya fara kawo, dan farko ma ba Indian films muke fassarawa ba gaskiya. Shi ya fara kawowa cewa me zai hana mu fara yin Indian films, shi zai nemo mana license. To saboda haka a wannan lokacin shi yake nemo mana licenses. Don ina ganin akalla lokacin da ya tafi India ya kawo mana license guda biyar da su muka fara yin aiki a wancan lokacin. So daga baya kuma da aka zo abin aka zo aka shige shi da yawa, different companies suka zo suka shiga abin. To gaskiya sai ya zama na babu wannan ka'ida na karɓo licenses. So abin da kawai zan iya ba amsa da zan iya baki shine akwai ayyukan wanda da licenses muke, akwai kuma aiki da honestly ba da license muke yi ba.
Okay.
Yes.
Wani irin ƙalubale ka fuskanta lokacin da ka fara wannan sana'a ta fassara?
Ƙalubalen da na fuskanta shine duk lokacin da aka ce ka zo da sabon abu, to mutane da yawa za su ga cewa kamar wannan abun abu ne wanda ba zai je ko ina ba. So farko ma kuma kamarin wato ƙalubalen da na fuskanta shine ta ɓangaren 'yan kasuwa. Su waɗanda ya kamata su sai da abin, su suka ma fara kushe abin, suka fara nuna cewa ba zai je ko ina ba. To wannan shine ƙalubale na farko gaskiya da na fara fuskanta.
An ce kawo fassara na fina-finan Indiya to Hausa ya kawo maka dalilin da ka samu matsala da 'yan fim.
No.
An yi haka kuma meye dalili?
Eh to an yi haka, amma dai akwai kwaskwarima da zan yi wa maganar. Gaskiya ba ni na samu matsala da su ba, su ne suka samu matsala da ni.
Okay.
Dalili saboda a lokacin ma da aka zo aka fara abu, ina jin tun ma kafin ma harkar fasara ma ta kan kama. Na yi magana da MD Kuka, wanda a wancan lokacin ban sani ba ko yanzu shi manaja ne na Sani Danja. Da akwai wata fasara da muka yi na wani American film, sai na same sai na ce mishi ina da idea, ka yi magana da Sani Danja mana. Ya ka nuna mishi wannan aikin namu ka gani. Ina tunanin cewa Hausa film zai iya samun wani sabon audience idan aka fara fassara wannan zuwa ko French da Turanci haka da wasu yarukan ma African za mu iya fassara su. To a nan lokacin sai ya zama na wannan abin ban samu reception ta wannan ɓangaren ba. To wannan shi ya ƙara sawa na karkata kawai na ci gaba da fassara international films zuwa Hausa. To hakan kuma sai ya sa su kuma 'yan Kannywood sai suke ganin cewa hakan ya taɓa musu kasuwarsu. To kuma sai na ga cewa to ai babu mai monopoly akan yare. In za ka zo kai producing film da Hausa, ni kuma na ɗauko wani film na fassara shi da Hausa, duka dai mun using language ne wanda ba wanda yake da monopoly a kai. Shi ɗan kallo shi ne zai judging me zai yi da kuɗinsa in ya je kasuwa. So
Amma kai kana gani kamar ka taɓa musu kasuwa ko baka taɓa ba?
gaskiya ni ban gani ba. Ni ban gani ba honestly, saboda akwai dalilin da yasa nace ban ga hakan ba. A wannan period ɗin akwai films wanda suka fita na Kannywood, wanda kuma duk da muna yin fasara wannan bai hana waɗannan films ɗin excelling ba. Ni abin da na faɗa kawai nace maybe a wannan lokacin maybe ya ma kamata ni su yi mun godiya ne, saboda na kawo musu abin da zai sa su sitting up, su ma su ƙara gyara aikinsu. So at the end of the day ɗan kallo shi ma za a ƙara faranta masa, kuma kai ma hakan zai ƙara gyara maka harkarka. Tunda akwai films da aka saki na Hausa a wannan lokacin, dan Ibro ya Alhaji Kare ya saki wani film, na manta sunan film, comedy ne haka ya saki film. Lokacin film ɗin ya shiga sosai. A wannan period ɗin ma shi ma A Zango ya saki wani film ɗinsa, ina jin ko Hindu ne ko wane ne. Shi ma film ɗin ya tafi sosai a wannan lokacin. So sai nake ganin cewa gaskiya ba wai laifi na ba ne.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barka da dawowa. To, kai ne ka kawo misali idea na fassara, sannan kuma waƴansu kamfanoni suka shigo, kuma yanzu ana yi.
Yes.
Sai kuma ana ga kamar waƴannan kamfanoni sun fi ma samun fina-finai bisa yanda kai kake yi. Kana gani an tafi ne an barka, ko kuma akwai inda akwai ɗan tangarɗa, ka samu matsaloli ne baka abin nan ne ko me?
To a gurguje akwai dalilai guda biyu. Na farko, ya kamata a yi la'akari da cewa daga kusan lokacin da muka fara harkar fassara zuwa yanzu akalla ina jin an samu shekara 10 zuwa 15. To kuma a wannan period ɗin har zuwa yanzu kamfaninmu har yau shine na ɗaya.
To abin da za a tambaya shine, menene yasa kamfanin ya zama na ɗaya daga wancan lokacin kawo yau? Abin da yasa shine muna tsayuwa ne mai quality aiki. Shi da quality da quantity baka haɗa su, sai dai ka zaɓi ɗaya. Su sun zaɓi quantity ne, mu kuma muka zaɓi quality. Kuma quality ne ya kawo mu wannan matakin, kuma har yanzu akan quality muke. Shi yasa za ka ga kafin mu fitar da aiki ɗaya, wasu sun fitar da 10 ko 20, amma duk da haka za ga su masu kallo sun fi gamsuwa da su jira namu in ya fito su kalla.
Haka.
To wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu kuma, gaskiya ba fasara kaɗai na sa a gaba ba. Ina da abubuwa da yawa da nake, ina da wasu ambitions ɗin bayan harkar fasara. Fasara is just ɗaya daga cikin ambitions ɗina. So wani lokacin dole ina keɓe lokaci ina ɗan yin wasu abubuwan da nake ganin cewa suna buƙatar attention kuma bana ba su.
Na gane.
To wannan dai kawai shine, ba wai don wani abin nan ba ne gaskiya.
To masha Allah. A kamfaninka ka raini mutane da dama wanda suke muryoyi daban-daban. Yanzu kuma duka ba kwa tare da su. Ka yaye su ne ko kuma su sun gudu sun tafi ko sun butulce maka ko kuma kawai kai ne ka butulce musu?
Eh to gaskiya a ciki babu ko ɗaya. Abin da zan iya cewa, a koda yaushe idan ka ɗauki mutum aiki, kuma duk ma'aikata na wanda na ɗauke su aiki za su tabbatar da cewa abin da nake faɗa haka ne. Idan na ɗauke ka aiki, bana ɗaukan ka aiki kai tsaye in ce ka zama cikakken ma'aikaci. Nakan ɗauke ka ne in ce zan ɗauke ka na gwaji na lokaci kaza. Zan koya ma aiki. Ni abin da nake so, ka iya aiki yadda in na tashi na bar nan na kau da kaina za ka yi aiki yadda nake yi. In baka yi yadda nake ba, za ka iya kaiwa 90% na yadda nake yi. To wannan shine sharaɗi na. Duk wanda aka ga cewa mun ɗauko aiki da shi daga baya na ajiye shi, to bai cika sharaɗi na ba ne. Saboda ba na son abin da zan zo na ɗauki hannuna a kai na sa wani a zo a ce abin ya lalace.
Haka.
Ina so na bar legacy. To legacy ne har yanzu ban samu wanda zai iya riƙan mun ba. Shi yasa yawanci ma'aikatan da nake ɗaukowa muke aiki da su ake ganin cewa daga baya na rabu da su. To wannan dai shine dai asalin main dalili.
Wannan shine dalilin da aka daina jin ku da Mofi?
Eh to yana ɗaya daga cikin dalilan, amma ba shine asalin dalili kaɗai ba.
To menene asalin dalilin?
To kin san a koda yaushe kana gudanar da harkokinka kana ƙara samun experience, kana samun ilimi. Abin da na fahimta shine daga baya, a duk lokacin da ka haɗa, aka ce wai kar ka taɓa mixing business relationship da personal relationship. To saboda ko ba daɗe ko ba jima za a samu clash tsakanin biyun nan. To wannan ina ganin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa ya zama na cewa daga baya is either mu zaɓi ɗaya, ko mu haƙura da personal relationship business ya ci gaba da tafiya, ko mu haƙura da business personal relationship ya ci gaba da tafiya. To kusan zan iya cewa abin da ya faru kenan.
Yanzu wato kun ajiye business, yanzu personal relation yake tafiya.
Ƙwarai, haka ne.
To masha Allah. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Akwai misali wasu kalmomi da suke da ma'ana a Hausa, amma kuma a wurin fasaranka sai ka ba su wasu ma'anan daban.
Na'am.
Me yasa haka?
Kamar wace kalma kenan misali?
Kamar misali shiƙa.
Eh, haka ne.
Kaga akwai inda misali a cikin fasara kaman ka kashe mutum kenan, ba ka so ka ambaci kashewan ne ka canza shi ne ko kana da wasu dalilan?
Eh gaskiya dalilin shine akwai kalmomin da sun ɗan yi tsauri, musamman tun da yara suna kallo da sauransu. To sai a ɗan sa musu wata ma'ana wacce za ta ɗan rage musu kaifi. Kamar yanzu misali kalmar shiƙa, eh ina in za a ce madadin a ce kawai za a kashe mutum, zan kashe ka. Ai yayi wani iri. To sai a ce zan sheƙe ka. To sai ɗan rage mishi kaifi haka. Sannan kamar misali kalmar fitsari, shi ma kawai sai muka mai da shi acawi. Ba ma faɗa haka saboda a ɗan rage mishi kaifi. Kuma dama irin wannan ba a Hausa ana haka. Yanzu kamar kalmar yawa, da yawa aka ce yawa kawai za a ce a wannan ai kamar a ce wannan ai yawa ne. Amma asalin kalmar yawa, kamar yadda na ji a bakin tsofi, zaren da ake yin buhu da shi, wannan zaren shi ake kira yawa. To amma kuma sai aka mai da shi ana da wata ma'anar wanda kusan a yanzu ma wancan ma'anar ma ta gushe, da wannan ake fahimtar wannan.
Na gane.
Na'am.
To mu je fannin waƙa.
Na'am.
Mutane da dama watakila sun san ka a ɓangaren fassara, ba su san ka a ɓangaren waƙa ba.
Na'am.
Ina so ka rera mana kaɗan daga cikin waƙar ka tukunna kafin ma mutane su gane ko za su gane murya ko ba za su gane.
To gaskiya na ɗan jima ban yi waƙa ba saboda fassara ta zo ta sheƙe komai. So bari in ɗauko, akwai wata waƙa ta Sarai, kusan ita ce nake ganin a lokacin da nake waƙa sosai haka ana ɗan wannan ɗinta. Waƙar tana kamar haka.
Tsafta ta kasance makorar dauɗa, fanka ta kasance mabusar iska, yadda buzo ya kasance mareri na waƙa. Ƙwarai, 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 ƙwarai. 'Yan mata suna sa garin ya haska, yadda matasa suka sanya garin ya tasa. Na ɗin manta ne, a yi mun haƙuri fa, na daɗe ban yi waƙa ba. Amma dai sai chorus ɗin yake tafiya. Ba sai ka iya rawa ba, ba sai kin iya rawa ba, ki ɗan da ya girgije haka ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Ba sai kin yi ƙwarewa ba, ba sai ka iya breaking ba, yar motsawa za ki. Oh. Amun gafara.
Ka yi ƙoƙari. Amma me yasa ka daina waƙa?
Ah, ba dainawa ne ba gaskiya. Kuma har yau ina son waƙa ma fiye da yadda nake son fasara. Saboda waƙa na soma. Da waƙa na soma. In fact kuma waƙa ma tana ɗaya cikin abin da ya yi driving ɗina ma na shiga fasara. So da yawa da waɗanda suka sani shekaru da yawa ma kafin na fara fasara da waƙa suka sani. Kuma har yau mutane da yawa suna tambaya ta me yasa na bar waƙa kuma yaushe zan dawo. Don ko Nazifi Asnanic ina jin mun haɗu shi ya kai so uku so huɗu, sai ya ce mun mu fa sai mun zo mun kama ka da ƙarfin tsiya mun mai da kai. Ya ce saboda mun san abin da aka ajiye aka bar shi. So saboda haka ba wai dainawa ne ba gaskiya, saboda harkokin fasara ne suka riga suka yi wannan ina ga baki ɗaya ba lokaci, kuma harka ce mai cin lokaci gaskiya. To wannan ne dalilin da ya sa.
Menene bambanci tsakanin Algaita Dub Studio da Algaita Record?
Bambancin su shine Algaita Records kamfani ne dama da muka yi shi domin shi music company ne. Mun yi shi ne dama domin mu dinga signing ɗin talented artist, mawaƙa masu basira. Muna ƙoƙarin yadda za mu marketing ɗinsu, mu fitar da waƙoƙinsu duniya ta san su. Don ko ita Mufi ma ai ta Algaita Records muka fara aiki da ita. Daga baya ne da muka buɗe Algaita Dub Studio, sai kuma tana Algaita Records, tana Algaita Dub Studio. Algaita Dub Studio kuma kamar yadda aka sani kamfanin fassara ne, fassara fina-finai kaɗai yake yi. Algaita Records kuma kawai harkokin waƙa kaɗai yake yi.
Na gane. To jama'a, za mu je mu dawo.
Wata rana kin ɗaura wani bidiyon girki a Instagram. Sai ga Hassan Giggs a comment section. Wai shi ya yi missing set ɗin nan. Da yake maganan girki ne.
Ai da zai leƙo yau, su ma zai yi.
Aiko zai aikata. Hello Asmi. Lafiya lau. Gani a gidan Hadiza ina taya ta girki. Kamar kin sani bayya. To shi kenan, sai kin zo.
Wai mene?
Asmi wakili ce. Wai na ce mata ina taya ki girki. Wai ai ta ma san shinkafan AA Rano muke dafawa. Wai ga ta nan zuwa yanzu.
Sai ta ƙara. Kan ku ga laifina saboda na nacewa Rano Rice. Masu girkata sun san dalili.
Wow! Na zo a daidai.
Sannu da zuwa, duk da dai na san ba zumunci ya kawo ki ba.
Faɗi kanki tsaye, Rano Rice ce ni ta kawo ni.
To shi kenan, in za ki tafi zan sa miki buhu ɗaya a mota.
Yes.
Hello.
Na'am.
Ni fa.
Ai muna tare.
Yawa, to gara haka.
Da Rano Rice nake burge waɗanda nake ƙauna. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Shin an taɓa baka shawarar da tafi kuɗi?
Eh, gaskiya an taɓa bani.
To.
Akwai wani lokaci da na yi bidiyo haka akan kamfanin Algaita da wasu abubuwa da suka ɗan taso haka, kuma ga halin da muke ciki, na ɗan yi bayani. So ba a jima ba sai akwai Bello Vocal sai ya kira ni, sai yake gaya min cewa akwai Bello Kano yana so mu yi magana. So eventually dai muka zo muka haɗu da Bello Kano, muka zauna muka yi magana da shi a wannan lokacin. To gaskiya ya ban wata shawara wacce shawarar ta fi mun kuɗi. Saboda a lokacin tambaya ta yi, ce min kai so kake ka yi fassara kake so ka dinga yi, ko kuma kana so ne ka zama mai kamfanin fassara? Wanne ka fi so a ciki? Sai na ce mishi a'a, ni na fi so na zama mai kamfanin fassara. Sai ya ce mun to in ka mai kamfanin fassara kake so ka zama. Dama lokacin magana ce da ta shafi Netflix ake yi, wata magana ce daban. Tana da tsayi, ba zan iya kawo ta kai tsaye ba. So sai ya ce min me zai hana to kai Netflix ɗinka? To wannan shawarar da ya bani Wallahi tallahi ta fiye mun kuɗi. Dan da a lokacin zai ce min ɗauki kuɗi miliyan kaza na baka.
Ga kuma wannan.
Ga kuma wannan shawarar zan ɗauka. Saboda shawarar tun a lokacin ma na ji na nutsu da shawarar, kuma daga baya na zo na fara aiki da shawarar, kuma ba a je ko ina ba har na fara ganin haske akan shawarar. To wannan shawarar ce zan ce gaskiya wacce ta fi mun kuɗi.
To alhamdulillah. Wace tambaya ce aka fi yi maka da kuma duk sanda zaka tashi ba da amsa ba a gane me kake nufi?
To gaskiya ba tambaya dai zan ce ba, kamar dai wato wani abu ne wanda zan iya cewa zan fi ɗaukan shi a matsayin abu ne wanda na bayyana shi. Na bayyana shi amma har yau ba a ganewa. Abin da nake nufi shine yanzu kin ga kamar kin mun tambaya tsakanin Algaita Records da Algaita Dub Studio. Algaita Dub Studio kamfani ne na fasara, ni na buɗe shi. Algaita Records kamfani ne na music, ni na buɗe shi. Akwai wani kamfani ba zan faɗi sunan shi ba, shi na buɗe shi ne na film making. Abin da ya sa ban faɗe shi ba saboda kar abin da ya shafi waɗancan su ma ya shafe shi. To duk inda zaka je mutane za su je su shiga maka ko su haɗu da kai. Sai ka zo duk abin da zaka yi da wannan abin kamfani ne, misali an ce akan kai ko kamfanin riga yanzu na buɗe. In na ji ina tallar riguna za a zo a ce min kai ka daina fasara ka zo kana sai da riguna. Ka koma ka yi mana fasara, mu ba za mu sayi wasu riguna ba. Misali to wannan abin na yi bayani kenan ni ina fasara ba ni da yancin na yi komai kuma a rayuwata. Dan misali kuna son fasara kuna jin daɗi.
Haka.
To wannan shine ɗaya daga cikin abin da mutane suka kasa fahimta. Na yi bayani, na yi bayani har abin yana ɓata min rai.
So abin da mutane ya kamata su gane shine zaka iya kana fassara sannan kana abin nan kana da production na waƙa sannan kuma kana da wani business ɗin daga baya.
Sosai ma.
To yanzu yarurruka nawa kake ji?
Nake ji ko nake magana da su?
Kake ji kake magana da su.
To gaskiya yarukan da nake ji nake magana da su, in kika cire Hausa, kika cire Turanci, ina magana da Larabci amma yanzu kan gaskiya sai a hankali. Fulatanci da na iya amma yanzu shi ma sai a hankali. Eh, amma nakan ɗan gane. Na ina jin yaren Hindi, ina jin Telugu sama-sama.
Me Telugu?
Telugu shine yaren da ake a kudancin India. Kaman garuruwan su irin su Hyderabad, irin su Vizag. Yaren da suke yi ba Hindi ba ne, suna yin yaren Telugu.
Wani yare ne daban.
Eh, suna yin yaren Telugu. To ina fahimtar wannan yaren.
Na gane.
Sannan kuma ina fahimtar kaɗan daga yaren 'yan Malaysia, yaren Malay. Shi ma ina fahimta kaɗan.
Ya kai ka koya?
To gaskiya kamar Malay ina da abokai 'yan Malaysia.
To.
Na yi abota, akwai lokacin da ba ƙasar da nake so ma ni kamar Malaysia gaskiya. So na yi mutane abokai da yawa 'yan Malaysia, ina yawan interacting da su da sauransu. A nan na ɗan fara koya, na fara kallon films ɗinsu ma da sauransu. So kamar yanzu misali Hindi kuma dama wannan kan in mutum ma ya ce maka ai ba ma abu ko a Kano ma yanzu mutanen da suka iya Hindi suna da yawa wanda ko ba su taɓa zuwa India ba da sauransu. Telugu kuma gaskiya mu'amala shi ma ina da aboki ɗan Telugu, Venkateshwar. Sannan kuma yawan aiki da muke yi don kusan ayyukan da muke fasarawa ma na Telugu ya fi yawa. So a taƙaice dai kusan abin da zan ce kenan.
Zan so ka bani makusantanka mutum kamar biyu haka.
Makusanta na? Makusanta as in friends ko kuma?
Eh, as friends.
To makusanta na gaskiya akwai abokina Shu'aib, wanda gaskiya childhood friend ɗina ne, mun taso tun muna yara kuma har yanzu muna tare. Kuma shi yana ɗaya daga cikin mutanen da duk wani abin da na sa a gaba nake so da yana tare da ni, yana bani support har yau. So sannan kuma bayan shi akwai Salbi, shi ma abokina ne, manaja na ne, although yanzu ba manaja na ba ne, mun ɓata, amma za mu shirya jibi haka ko gata.
Me ya haɗa ku?
A to ai rayuwa dama haka take, ko tsakanin haƙuri da harshe ana saɓawa.
Ana samun saɓani.
Eh, amma zuwa jibi ma za mu shirya, na san zai kira ni ko ni in kira shi.
Da shi kenan. Ashe faɗan bai yi nisa ba. So a cikinsu ina so ka zaɓi mun mutum ɗaya.
A cikinsu? In zaɓi mutum ɗaya. Shu'aib.
To alhamdulillah, ka faɗa mana abu uku da ka sani akan halayyan shi.
Na ɗaya, Shu'aib mutum ne mai yana da mutunci sosai gaskiya, yana da kirki. Yana da kirki. Saboda wani abun ma ko kai baka masa na kyautatawa ba, in shi ya zo ton ɗinsa ya maka ba zai ƙi maka ya ce dan kai baka mishi ba, zai maka. Kuma ni na san akwai abubuwan da ta ɓangare na san ni ban mishi ba kuma shi ya min.
Haka.
To na san yana da wannan, yana da kirki sosai. Na biyu kuma gaskiya he is very unreliable. In kun yi abu da shi yanzu misali kun yi lokaci da shi zai ɓasa awa lokaci gaskiya.
A'a.
In ka ce za ku fita ko wani abu, kawai he's unreliable. Yawwa, to ai gaskiya aka tambaye nan faɗa ku. Yawwa. So na ɗaya ko?
Eh.
So na uku kuma gaskiya mutum ne wanda yake yana da son labari.
Ta.
Yana da son labari. Kaɗan ya rage ban zo da shi nan ba. Amma da na zo da shi nan kuma duk sai kowa nan sai ya ƙwace mun kowa a nan gurin saboda labari.
To masha Allah, mun gode sosai.
Ni ma na gode.
Mun gode kuma da amsar goron gayyatar mu. Jama'a, kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa, ku rubuta mana waye kuke so ku sake gani a wannan program namu. Salamu alaikum. Mun gode sosai. Ka san duk sanda aka zo akan sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa ka biyo ta nan.
To, ni ne godiya. Na'am. To. Kai, an cike space ɗin nan fa.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Sannan kuma muna da selfie
Okay.
saboda tarihi.
Ta.
Yawwa. So mun gode sosai.
So, ni ne da godiya.
Mun gode.
Thank you.
Yawwa.
Sai an jima.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawan da muka yi da Buzo Ɗan Fullo. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku rubuta mana a comment section waye kuke so ku ƙara gani. Salamu alaikum.
Ƙara samun.